Idan ka duba duniya a yau, za ga ana ta kururuwan human right, human right, human right, haka ne? Amma duk human right ɗin mutane, duk human right ɗin Turawa da Turai ba ta kai manzo Allah ba. Manzo Allah shine wato shine uban masu human right baki ɗaya ta duniya. Domin shi human right ɗin manzo Allah har dabbobi ba ta bari ba. Addinin da bai bar dabbobi ba ta fuskan kyautatawa, ka gaya mun kuma wa zai bari? An fahimci abin da kyau? Wannan kadai ya isa ka gane karantarwar musulunci da kyawun sifa da sura ta musulunci. Addini ne na tausayi, addini ne na samar da rangwame hatta ga dabbobi. Kenan da mutum zai zo yanka dabbarsa, ya yi mata yanka ta ƙeya, malamai sai suka ce ma ba za a ci ba, saboda bai yanka yadda Allah ya ce a yanka ba. An fahimci abin da kyau? Da mutum zai yanka dabbarsa sai bai yankan yadda ake so ba ta fuskan yadda dabban za ta mutu, sai ya zamanto ya yi yankan ta inda bai dace ba, ta fuskan ba ta yanku ba saboda rashin kaifin wukan, kuma ta mutu a irin wannan wahalar, ba za a ci naman ba. Haka wasu malamai suka faɗa. An fahimci abin da kyau? To ne idan muka duba a nan, ashe duk wanda suke kururuwa human right a duniya ba su yi kwatan-kwatan musulunci wajen kiyaye haƙoƙin ɗan adam, kai tunda har dabbobi ma ba a bari ba. Ai muna karance da kisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wutowa manzo Allah yake ko sai ga wata harbiya ake ce masa ko hasbiya ne, menene, wata tsuntsuwa ne hasbiya, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan, ta yi nan. Annabi ya ce wannan tsuntsuwa akwai damuwa tare da ita. Sai annabi ya ce wa sahabansa, hala wani ya kwaso mata 'ya'yanta. Sai wani sahabi ya ce eh, ni ne na kwashe. Ya ce to me mata da kayanta. Ka duba a practical ma sai an nuna maka human right ta manzo Allah. To waye shugaban masu human right ba manzo Allah ba? Waye san darajar dan adam? To wanda ya san darajar dabbobi, za ka koya mishi sanin darajar dan adam? Raƙumi ne wannan ma daga cikin mu'ujiza ce ta manzo Allah. Je karanta littafi mai suna Mu'jizatur Rasul, ina ga ta Mustafa Murad. Ya kawo jawabi kan cewa raƙumi ne ya ji iyayen gidansa suna tattaunawa za su yanka shi. Raƙumi fa dabba. Ka san suna jin magana. Sai suke cewa to uban yake cewa uwar gida na ga wannan raƙumin, mijinta yake cewa uwar gida, wannan raƙumin gaskiya na ga ya dan kwana biyu, ya kamata a yanka shi kawai. Wannan raƙumi a shi ya ji abin da suka faɗa sai kiyaye. Raƙumi kawai da ya falle a guje sai ya nufi wajen manzo Allah. Yana zuwa ya je ya durkusa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taba ji ba dabba ta yi magana ba, sai a wannan lokacin aka ji dabba raƙumi tana wa manzo Allah magana. Annabi yana jinta. Wannan mu'jiza ce ta manzo Allah. Ta ce ya Rasulullah, iyayen gidana ne, na daɗe ina musu bauta. Kawai dare ɗaya sakayya da za su mawa ne za a yanka ni. Shine na kawo ƙaransu wajenka, kai mana hukunci ya Rasulullah. Annabi ya aika aka kira masu raƙuman suka taho. Sai annabi ya ce raƙuminku ne ya kawo ƙaranku. Suka ce raƙumi? Ya ce gashi. Ya ce za ku yanka shi, kuna shawarar za ku yanka shi. Suka ce la haula wala quwwata illa billah. A san dai san fada. To ya aka yi ya labarin ya wajen manzo Allah, to raƙumi ya kawo. Kuma sun san lokacin da suka tattauna maganan daga shi sai matarsa sai raƙuma. Raƙumi ya ɗauko jawabi ya kawo manzo Allah. Sai annabi ya ce ina roƙon alfarma a wajen ku yanka wannan raƙumin, ku bashi ya mutu da kansa. Sabai suka ce muna kallon raƙumin na yawo har sai da ya mutu da kansa, ba wanda ya taba shi. Da kanshi ya gaji da rayuwar ya koma ga Allah. Wannan manzo Allah ne ya koyar da yanzu da Allah wannan ba animals right ba ne. Wanda ya san animals right zaka koya mishi human right. To waye kai da zaka zo ka ce duk duniya ba masu sanin human right da ta yancin yan adam, har ma kun yarda cewa za su iya kwato muku haƙƙi? Wace yau wannan Turawan ko Yahudawa su ne za su nuna muku yadda yancin dan adam. Mu da muka karanta Qur'ani da hadisan manzo Allah za ka koya mana human right? Mun fi kowa sanin human right wallahi.
Kuma manzo Allah ya koya mana, annabi ya fi kowa sanin haƙƙin ɗan adam. Ka gaya min addinin da in ka kashe mutum za ka biya diyan da ya kai diyan da musulunci ya faɗa. A wani addini ne? Yanzu ku je ku bincika diyan rai nawa ne yanzu. Miliyan wajen 200 ne da wani abu. Idan ka kashe mutum, eh? Ya zai mafi 200 ko? 200 da wani abu, in ma bai kai 300 ba. Miliyan 200 da wani abu in ka kashe rai. Wace addini ne ke da wannan tsarin? Wannan fa ana maganan da kuskure ne ka kashe wa? Da kuskure ka kashe ran, ba da gangar ba. In ka kashe ta da gangan, kisa ne, wan nafsu bin nafs. Amma da kuskure ne, ba da ganganci ba, kuskure ne mai kama da ganganci ka kashe mutum. Amma aka sa maka wannan diyyar saboda muhimmancin wannan ran. To akwai wata Turai da muke jira ta zo ta ce mana bari ta kafa mana human right a ƙasar mu, saboda babu, ƙarya take mana da ita. Tuni manzon Allah ya koya mana human right. To wannan abin da kake gani, Annabi sai ce ku wasa wukanku in za ku yanka dan ku hutar da wa, dan ku hutar da abin yankanku. Idan ka wasa wuka za ka yanka dabba, kana wasawa, idan ka tafi haka ka dawo, to shikenan ta yanku. Amma kai ta haka kikir kikir, to kuka yake kikira maka a wuya, kai ka sai kamun ka mutu ka sha azaba. Amma idan kai haka ka dawo, to sai ta mutu cikin sauƙi. Sai yasa akwai dabban da saboda rashin iya yanka, an ka yanka ta sai ta tashi ta tsaya, sai ta tashi kawai ta miƙe saboda bata yanku ba. Amma in ta yanku ba za ta miƙe ba, saboda jinin zai rinjaye ta. Duk wanda kaga yayi ta'addanci ba musulunci yake wakilta ba. Karka yadda ka ce ai kun ce human right, ai akwai musulmai yanzu masu kashe mutane, ba ga a ba wanda yake wakiltar musulunci. Wai extreme, masu tsaurara ko fanatic. Ƙarya ne. Babu wanda yake wakiltar musulunci cikin 'yan ta'adda, kamar yadda akwai 'yan ta'adda cikin kiristoci, amma suna wakiltar kiristanci ne? Ba wakiltar kiristanci suke ba, saboda kiristanci bai ce a yi ta'addanci ba. Ka karanta Bible nasa, akwai wannan abin da ya yi a ciki? Babu. To in ka yarda cewa ba dukkan 'yan ta'adda ba ne, duk wanda ya ta'addanci da sunan Kirista ba Bible ya koyar da shi ta'addanci ba, to ka yarda cewa duk wanda ya ta'addanci da sunan musulunci ba musulunci ya koyar da shi ta'addanci ba. Da haka yana yi ne bisa ganin ra'ayin kansa da kansa, ba wakiltan addini yake ba. Da haka shine abin da mutane suke cewa kar ka yi hukunci da mutanen da ke musulunci akan musulunci, ka hukunta musulunci ne akan mutane. In kai ka samu wani musulmi ka ga yayi wani abu, sai ka ce addini ya koya, baka yi adalci ba. Mu ba mu ce duk wanda ya rashin adalci ko ya rashin kirki ba cikin kiristoci ko Yahudawa, wai yahudanci ne ya koya masa ko kuma kiristanci ne ya koya masa. Mu addinin mu ba haka ba ne. Shi yasa Allah da ya tashi musu adalci sai ce laisu sawa'a. Allah ya ce ko da kuke ganin ta'addancin Yahudawa da Nasara da sauransu, Allah ya ce amma fa ba ɗaya suke ba. Akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai mutanen da suna son zaman lafiya a cikinsu, amma ba su da yawa. Akwai mutanen da suna son yi wa musulmi adalci, a ko ba haka ba? Kamar irin kiristocin Afirka ta Kudu da suke wa Falastinawa adalci ta fuskan goyon bayansa akan Isra'ila, tare da su kiristoci sun fi kusanci da wa? Da Yahudu. Duk da kasantuwan mu kuma sun fi kusanci da mu. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu yahudu wal ladzina ashraku wala tajidannahum aqrabahum mawadda lil ladina qalu inna alladhina qalu inna nasara wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu. Su ne waɗanda suka ce su kiristoci ne, su suka fi kowa kusanci ga masu imani da nuna soyayya. Yasa da inda kaga bai kirista da musulmi zai wahala kaga an yi rigima, sai dai Yahudi ya hada. An fahimci abin da kyau? Yanzu tunanin kiristoci ne da ya zamanto ya haɗe da ta Yahuda yasa suke ƙin musulmi, suke yaƙan musulmi. A tarihi, Najashi ba kirista ba ne? Najashi kirista ne.
Hasali ka kalli irin sifa da aka bayyana da irin tarihi mai kyau nawa na Najashi. Kenan suwa suka yaƙi manzo Allah tun bayyanarsa? Yahudawa ne. To a tarihin ƙin musulunci, Yahudawa ne da mushrikai suka ƙi musulunci, ba Kiristoci ba. To ta yaya aka yanzu Kiristoci suka zama irin tunaninsu ɗaya da Yahudawa akan musulunci? To haɗewansu da suka yi akan kafirci ne. Alkufru millatun wahida. Kafirci ne ya haɗa su. To saboda haka